Daga cikin aqida ta Ahlus Sunna, suna son matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, ba sa kushe ko ɗaya kuma ba sa la'antan ko ɗaya. Kuma sun yadda a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu ita kamar Nana Khadija radiyallahu anha, saboda ita ta fara imani da shi a cikin mata, kuma ita ta karfafe shi da dukiyanta wajen yada wannan da'awa ta musulunci. Sannan bayan ita, sannan sai Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, sannan kuma sai sauran matan su biyo baya. Daga cikin aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, mun yadda cewa kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ranar 10 ga watan al-Muharram, ranar Ashura, an kashe shi ne bisa ga zalunci da danniya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara haka sai ta faru. Wai Hausawa suke cewa wai kaddara ta riga fata. Wannan shine abin da ya faru. In ba haka ba, abin da ya faru in ka bi tarihi, to da shi Al-Hussein bai kamata ya fita ya bar garin Madina ba, dan sai da ya bar garin Madina aka samu dama akan shi aka iya kashe shi. Sahabbai da yawa sun faɗakar da shi, sun nuna mishi kada ya yadda da wannan setup ne, makirci ne aka kulla masa, amma da yake kaddara ta riga ta riga fata, in ji Hausawa, sai da ya fita. Wannan shine abin da ya faru da shi kanshi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali, lokacin da aka samu aka kashe Sayyidina Uthman,